Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, muna son mu maku wata sanarwa. Ina masoya audio Hausa Novel, mune maku albishir da cewa akwai group da muka buɗe a WhatsApp na Muradin Zuciya TV, cewa za mu sauke duk wani labarin da ke ciki na wannan tasha ɗin na Muradin Zuciya TV. Tare kuma da ma wasu labaran da ba mu kai ga ɗora su ba, duk a wannan tashar za ku iya samun su. A cikin wannan group ɗin da za mu buɗe shi ne a WhatsApp da kuɗi ƙalilan. Za ku shiga domin kuma tuntuɓar mu, sai ku nemi wannan lambar 08033481518. Za ku same shi a WhatsApp kawai. 08033481518.
Bismillahirrahmanirrahim. Masifaffiyar ƙauna, kashi na 9. Da sauri Baba ya tsugunna kafin ma ta fito daga jikin dokta. Ya kama ƙafarta, ya cire takalminta, ya ciro ɓawon ayabai. Ya fita ɗin, sannan ya je jefar da shi. Sannan ya dawo daidai ita ma ta fito daga jikin shi. Hankalinta jikinta ko ina yana rawa. Kanta a ƙasa, 'yan ward ɗin na mata sannu, amma ko kaɗan she is not comfortable. Hannunta Baba ya kama ya ce, "Sannu, kin ji ciwo ne?" Girgiza mai kai ta yi. Jikinta na rawa har lokacin bata dawo daidai ba. Jan ta Baba ya ce, "Allah ma ya kiyaye, ba da ba don dakta ba. Allah kaɗai ya san irin faɗuwan da zaki yi, mu je ki zauna." Ya hanyar gadonta da ita. 'Yan ward ɗin sai sannu suke mata don babu wanda ya lura da abin da ya faru tsakaninta da doctor. All abin da suke gani is doctor save wannan kyakkyawan patient ɗin daga faɗuwa. Har suka koma suka zauna a gado, Dr. Iman ya kasa motsi daga inda yake. Zina da ke tsaye gaban gadon patient ɗin da suke dubawa da ya barta, ya tara Fatima ne da ɓawon ayaba ya zamar da ita. Ta kalle shi, "Ko mu dawo later mu ƙarasa ward ɗin round ɗin?" Ɗan juyowa ya sai kuma ya sauke ajiyar zuciya. Ya tako ya zo wajen ya tsaya gefen Zee ɗin yana duba patient ya ce, "Kun duba vitals ɗinta?" "Mm," ta amsa shi a taƙaice. Ta cigaba da rubuce-rubucen da take yi a folder, sannan ta miƙa mai. Karɓa ya duba, sannan ya mata allura da zai mata suka bar gadon. Tunda Baba ya zaunar da ita kan gadon take ba daidai ba. Kan tana ƙasa tana wasa da yatsunta da ke nan dogaye, ga ƙumbunanta farare tas, dogaye masu bala'in kyau da kauri. Ƙarƙar da su. Muryar Baba ta ji yana, "Barka da zuwa, likita." Karɓar folder ɗinta ya daga hannun Zina yana dubawa ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Any complaint? Kin ji sauƙi?" Gaɗa mai kai ta a hankali. Da sauri Baba ya ce, "Yi magana mana, Zara'u na." A ɗan hankali cikin siririyar muryarta ta ce, "Da sauƙi." Matsar da folder ɗin ya daga setin fuskansa ya kalle ta. Kan tana ƙasa har lokacin tana wasa da yatsunta. Sai ɓantalar ƙumbunan take yi da ba su fito ba ma. Pink lips ɗinta kaɗai yake iya gani. Sai kuma goshinta da gashi suka kwanta luf-luf. Ga zufa da take yi a goshi sosai. Duk da ɗin babu zafi don akwai AC ga kuma fankoki. Duk kallon da ya mata cikin 'yan sakanni ne, sannan ya rufe folder ɗin ya miƙa wa Zina da ke gefen shi. Ya ƙarasa ya tsaya gabanta don har ƙafafuwansa yana gogar nashi. Wani irin yawu ta haɗiye ta kasa ɗagowa har lokacin. Hannun shi ya sa aljihu ya ciro torchlight ɗin shi, a hankali ya kira ta kamar bai so ya kira, "Fatima." Ɗago kanta ta yi a ɗan hankali, haɗa ido suka yi, idanunta sun cika da ƙwalla sosai. A hankali ya kai hannun shi kan haɓarta, ya kunna torchlight ya haska idanuwanta yana kallo. Murya can ƙasan maƙoshi ya ce, "Crying angel." A yanda ya yi maganan daga ita sai shi za su iya ji. Juyowa ya kalli Baba ya ce, "Zan sallame ku, Baba. Zan ba ku magunguna da yawa wanda any month da zaran ciwon maran zai fara za ta sha. But nan da 7 days za ku dawo da ita na duba ta." Ya maganar yana ba ma Baba wata 'yar takarda ya ce, "Ka ba su wannan, za su baka magunguna. Allah ya kiyaye hanya." Ya maganar ba tare da ya jira maganan Baba ba, ya juya ya fice. Da sauri Baba ya bi shi har waje yana mai godiya da kuma addu'a daban-daban. Already Baba ya riga ya haɗa kayansu da daman ba wani abu gare ta ba. Bayan kayan da ya sai mata, sai kayan ta zo da su kala ɗaya kuma a jikinta.
Dama abincin wajen mai shayi yake siyan mata. Ledan kayan nata ya ɗauka, sannan suka shige yi ma 'yan ward ɗin sallama, su kuma suna ta yi ma Fatima Allah ya ƙara sauƙi, ya sa kafara ne. Fitowa suka yi, yana gaba tana biye da shi, suka yi hanyar pharmacy. Ganin da dogon layi a wajen ya sa ya juyo ya bata ledan kayan ya ce, "Riƙe ledan nan, je ki samu kujera ki zauna can, na karɓi magani sai mu tafi ko?" Kaɗa mai kai ta yi ta wuce ta tafi kujerar da ke nan GOPD. Ta samu wuri ta zauna a kujerar da ke layin gaba, inda mata uku ke zaune a kan kujerar masu ciki, sai ita da ta sami gefensu ta zauna, ta yi shiru kawai kanta a ƙasa. Har lokacin bata dawo daidai ba. Burinta kawai su bar asibitin su koma gida. Matan sai kallonta suke, gabanta da ta ji ya yanke ya faɗi ya sa ta ɗan saki wani irin ajiyan zuciya. Kamar an ce ta ɗaga kanta suka haɗa ido da Dr. Imam da ya fito daga ofis ɗin shi. Wannan karan babu lab coat a jikin shi, yana sanye da wata haɗaɗɗiyar baƙar yadi mai ɗigon fari-fari. Wannan karan kwaba ce a ƙafar shi, ba kwaba ce a ƙafar shi ba, flat shoe ne baƙi mai kyau a ƙafar shi wanda ya ƙara haska fatan ƙafar shi. Yayi wani irin kyau, baƙin yadin ya ƙara fito da hasken fatar shi. Yanda ƙirjinta ke bugawa ya sa ta janye idanuwanta da sauri ta saukar da kanta ƙasa. A hankali ta shiga wasa da yatsunta tana jan hijabinta ta riƙe gam. Ta ɗau kusan minti 3 haka sannan ta sake ɗago kanta ta kalli direct ɗin da ta gan shi. Haɗa ido suka ƙara yi, har lokacin yana tsaye a wajen ya yi folding hannayen shi a ƙirji yana kallon ta don baya komi. Ga mamakinta sai ta ga ya sakan mata wani irin smile. Da sauri ta ɗauke kai tana ji kamar numfashinta zai ɗauke. Sai kuma ta miƙe zumbur ta zagaya ta bayan kujerun don ba ta son ta je ta kusa da shi, ta wuce ta fita daga D4 ta wuce daga GOP gaba ɗaya da saurinta har tana neman faɗuwa. Iskan da ya buge ta ya sa ta saki wani haɗiyayyen ajiyar zuciya. Ta samu wani ɗan dakali ta zauna. Hango Baba ya fito yana neman ta ya sa ta tashi da sauri ta yi wajen shi. "Me kike yi a nan?" Murmushi ta yi ta ce, "Baba, ban son asibitin nan, mu tafi gida." Magungunan ta ya miƙa mata a leda babba. Karɓa ta yi ta ce, "Ga su nan Birkit, ki yi ta sha da zaran kin fara jin ciwon ya dawo." Wajen mashin ɗin shi suka yi, ya tada ya ɗauke ta sai gida. Gidan nan babu wanda bai shigo ya mata ya jiki ba. Maman Dadi har wara ta kawo mata ma sabida ranar wara ta yi, ta karɓa cike da kunya tana mata godiya. Mama ma ba yabo ba fallasa ta mata ya jiki a gaban Baba. Hakan ya sa Baba ya ji daɗi. Sannan ya ce ta je ta kwanta a ɗaki ta huta. Babu abin da za ta yi yau, shi kuma Baba ya wuce uwarɗaka wajen matar shi. Da sallama ya shiga ɗakin, zaune ya ganta bakin gado tana fifita Abida da ta yi bacci da mafici. Don babu wuta, ta yi kyau sosai, ta ci gayu, ta sha atamfarta mai kyau har da sarƙa a wuya kamar wacce za ta je biki, wanda abu ne da ya san ba ta saba yi ba. Zama ya kusa da ita tare da washe baki ya ce, "Wannan kwalliyar fa ni aka yi wa ne?" Wani banzan kallo ta jefe shi da shi sannan ta ce, "Kai asuwa, ni kaga dan Allah ka bar ni da damuwan da ke kaina daban, Baban Habib." Bin ta yi da kallo ya yi shiru. Ɗan yatsuna fuska ta yi sai kuma ta nisa ta ce, "Gwara ma na gaya maka, daga gidan madam nake." Yanda ya kalle ta da sauri tare da sake natsuwa ya sa ta gaɗa mai kai ta ce, Gara ma kai salati da kyau kaji. Kira na ta yi a waya ta ce na zo. Na shirya na je na same ta, ta ce min yaya ake ciki. Ta ji mijina da mutanen nan na magana a waya ranar Lahadi jibi kenan. Don yau ai Juma'a ko? Wai ya mun shirya mun gama haɗa kuɗin ne? Na ce mata ko asi baka da ita balle sisi. Wani gumi Baba ya share a hankali ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi inda na san haka abin zai kasance da ban karɓa ba. Duk ke ce kika sani a wannan uƙubar." Wani irin zare mai ido ta ce, "Ni ce me ka ce?" Kasa maimaitawa ya yi da ya kalli ƙwayan idanuwanta, sai kuma ya saukar da murya a hankali ya ce, "Ki yi haƙuri, ba da ke nake ba." Ƙwafa ta ce, "Allah ya so ka wallahi da sai ka raina kanka wallahi." Ta ja tsaki. A hankali ya dafa kanshi sai kuma ya buga tagumi, sai kuma ya kalle ta cike da damuwa ya ce, Yaya zan yi yanzu Ruƙa? Ki faɗa min abin yi. Shiru tai tana kallon shi, sai kuma ta yi nisa ta ce, mijin madam ya riga ya sanar da mu duk wasu ƙa'idoji da sharuɗɗa na wannan lamarin. Ko ka je still maganan dai ita ce zan samu maimaita maka. Amma duk da haka yanzu ka tashi ka je kai wanka ka canza kayan nan naka. Ka sa giznan da na saya maka, ka feshe kanka da turare, ka tafi can sakatariya office ɗinsa ka same shi, ka je ku yi magana mai kyau. Ya faɗa maka idan da wata hanya da za ka bi ko meye ya gaya maka, ka dawo ka sanar da ni. Daga A zuwa Z, sabida na san yadda zan ɓullo wa lamarin. Daga nan in lokacin Juma'a ya yi sai ka wuce ka dawo gida. Kar ka biya ko ina, ka dai ji ni ko? Gyaɗa mata kai yayi ya tashi ta ce, bari na je na duba ruwan da ke murhu, in yayi sanyi ka yi wanka da ruwan sanyi, kai wanka da ruwan sanyi, don gaskiya sabida kai ba zan hura wuta na ci gayun nan ba. Ta wuce ta fito, ya bi ta da kallo, ya ji zafin yadda take gaya mai magana amma ya kasa ce mata ƙala. Kayan ya cire ya sa jallabiya, ya bi bayanta. Ta kai mai ruwa ta dawo ɗaki. Fitowa ya dawo ɗaki ya shirya tsaf, ya yi mugun kyau. In ka gan shi za ka ɗauka wani Alhaji ne, har da fesa turare, sannan ya ce, saura ka kalli wata mace. Ɗan dariya ya ja hancinta ya ce, ina da mace har mace irin ki, me zan yi da wata Ruƙa? Baban Habib mai maman Habib. Murmushi ta yi cike da son shi ta ce, ni dai wuce ka tafi. Ta yi magana tana ba shi key ɗin mashin ɗin shi, ta bi shi har waje, duk da ya so ya ma Fatima sallama don ta ga yadda yake kallon ɗakin but bata ba shi daman haka ba, ya ja mashin ya tafi. Murmushi murmushi ta ce, kwanaki kaɗan ya rage ka rabu da waccan. Ta wuce ɗaki. Hijabi ta ɗauka ta saka, sannan ta fito ta shiga ɗakin su Fatima. A kwance ta ganta tana bacci, da ƙafa ta sa ta hambaɗe ta, da sauri ta farka, harara ta ɓalla mata ta ce, tashi ki fito falo ki zauna ki min gadin Abida tana bacci, ni kuma zan fita. In yarana sun dawo daga boko ki ba su abinci ne na dafa yana kula. Gyaɗa mata kai tai a hankali mama ta ja tsaki ta wuce ta fice daga gidan. Wuraren 10 baba ya kai sakatariya, yana kaiwa gate ya yi fakin, mai gadi ya buɗe. Wajen Oga Abdul ya zo ko? Da sauri baba ya ce eh. Cikin mai gadi ya yi, sai gashi ya dawo ya ce, ya ce ka shiga. Wucewa ciki baba ya yi knocking gaban wani ɗan madaidaicin ofis, daga ciki aka amsa shi, shigo Malam Muhammad. Buɗe ƙofa baba ya shiga, wani mutumi ne yana sanye da suit zaune a kan kujera, da ka gan shi ka san ba Bahaushe ba ne ba, Banufe ne. Ya faɗaɗa murmushi kan fuskansa ya ce, barka da zuwa Malam Muhammad. Ya miƙa ma baba hannu suka gaisa sosai, sannan ya koma ya zauna, ya nuna ma baba waje shi ma ya zauna. Ya ce, ya ake cikin mutumina, ka haɗa mai mutanen nan kuɗinsu kuwa? Da sauri baba ya girgiza kai a natse ya ce, sai sa na shirya na zo wajenka Oga Abdu. Na ga kana mutunci da mutanen nan, sai sa na zo ka taimake ni, ka dubi iyalina, ka nema min alfarma wajensu don Allah. Su ɗan ƙara min kwana ko 5 ne wallahi, ka taimaka min. Oga Abdul ya furzar da iska sannan ya kalli baba ya ce, Malam Muhammad, ka san dai kai mutum ne da ko kuma tsakanin da kai babu ɓoye-ɓoye, babu ƙarya ko wani abu. Maganan gaskiya shine mutanen nan ba san menene alfarma ba wallahi, sai sa suke cewa mutum da kanshi ya faɗi yaushe zai biya ba, kuma duk ranar da ya faɗi ranar da zai biya ko ya bi sharaɗi da ya yarda a kai za a ari kuɗin. Mutumina, idan baka da kuɗin nan baka da hanyar samun biyan su, kawai ka bi sharaɗin da na gindaya maka. Shiru baba ya yi, gaban shi na faɗuwa sosai. Ya ma kasa magana, hakan ya sa Oga Abdul ya ce, kai ma ka tafka kuskure, an baka maƙudan kuɗi haka da za su canza maka rayuwa, ko gona ce, tunda daman shi ne ma'anar da ka iya da ka je ka yi amma ba ka yi ba, ka je ka wulaƙantar da kuɗaɗen nan, ka sayi mashin da sauransu, kana shagali baka san ranar irin ta yau za ta zo ba, gashi na idanuwanka sun yi ja. Ya magana cikin ɗan fushi don madam ta gaya mai abin da ya yi da kuɗin, ya canza ma matar shi kayan ɗaki. Ganin baba ya kasa magana sai kuma ya bashi tausayi, hakan ya sa ya kai hannun shi ya sauka akan hannun baba. Daga kan kuncinsa da ya yi tagumi ya ce, ka ga abokina, bashi ka ci ba kisan kai ka yi ba.
Kowa na cin bashi. Abin da nake so da kai, ka ba su ɗan naka kawai. Ɗana ya je ya aikatau da su. Wannan sirri ne da ba na faɗa ma kowa. Ni ma na ci bashin su na kasa biya da na aje. Ba sa wahalar da yaro, ba cuta ba cutarwa, yaro ya aikin shi. Duk wata ana biyan shi a matsayin biyan bashin ka. Yaro na ya dawo na gan shi, ya ma fi sanda yake gidana a ƙarƙashin kulawa ta kyau wallahi. Kawai ka ba su in ba dai so kake a ɗaure ka a gidan yari ba. Dan trust me, mutanen nan su ne hukuma gabaki ɗaya. Wallahi ba za a ja da su ba ko kai waye. I know what I'm saying. Kawai ka shirya ranar Lahadi by 9 ta kama a wannan hostel ɗin da suke ɗauke. In sun zo ka tafi da yaronka ka ba su baki alaikum, a gabanka za su yi documenting yaron, su gaya maka salary shi da aikin watanni da shekarun da zai musu. Kai kuma sai ka dage da neman kafin lokacin haɗa kuɗin ka tura musu a dawo maka da ɗanka cikin lumana, kaji? Kaɗa mai kai kawai Abba yayi. Nan Oga Abdul ya ci gaba da bashi shawarwari, sannan wuraren 1 suka fita tare zuwa sallar Juma'a, daga nan ya wuto gida. To masu sauraron mu, ina ga duka anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni Yar Hanifa nake cewa mun lafiya.